Karatu na 400, Magajin Wilberforce. A karatu na baya mun tsaya inda Caraba Ururu ya ƙara tsayi duk da ƙoƙarin Auwalun Laisi na ya sare wuyansa, hakan bai faru ba. Su biyun suka ci gaba da kallon kallo. Auwalun Laisi ba zai zargi ƙabilar Ururu ba wajen ƙoƙarinsu na su ƙara yawan ruhi a cikin taskar ruhinsu. Hakan shi ne yake ƙara musu ƙarfi, hakan shi ne yake ƙara musu ƙarfin baƙaƙen idanuwansu. Za ka iya cewa kamar Wilberforce ne, burinsu su samu babbar izza su ƙara ta a cikin tsarin ruhinsu. Amma kuma dai a ƙarshe dole mutum ɗaya ne zai yi nasara a cikinsu. Saboda haka a daidai wannan fafatawa Auwalun Laisi ya cire dukkanin wani wasa a tattare da shi. A nasa ɓangaren Caraba Ururu kallon gundulmin hannunsa yake na hagu. Jini baya zuba daga wajen, kuma abin mamaki baƙin haske ne kawai yake fitowa daga cikin ƙasusuwa da tsokoki da suke wajen, wanda za ka iya cewa tuni an riga an sare ragowar wajen. In ka kalla sai ka rantse a inji aka sa wajen aka yi daga-daga da shi. Saɓanin ka ce saran takobi ne. Shin hakan yake nufin kenan fatalwunsa ba su yi aiki a kan abokin faɗansa ba? Caraba Ururu ya ƙara rintse ido yana kallon wajen ciwon, yana kuma ɗaga ido yana kallon Auwalun Laisi. Bayan ɗan lokaci ya fuskanci abin da yake faruwa. A cikin littafi na bayanan abokan faɗansu da aka ba su, an bayar da labarin Auwalun Laisi. Mutum ne wanda yake iya ganin naƙasun fasaha ta hanyar fasaharsa ta gaskiya. To amma kuma Caraba yana da yaƙinin cewa idan dai har fatalwarsa ta riga ta shiga jikin Auwalun Laisi, to tabbas za ta yi aiki. Bayan ɗan lokaci ya gano abin da yake faruwa. Fasaharsa ta yi aiki, to amma kuma Auwalun Laisi ya rage ƙarfinta ta fannin lokacin da za ta yi aiki. Saboda haka idan dai har yana buƙatar ya yi nasara, yana buƙatar ya kintaci wannan ɗan taƙin na lokacin da fasahar tasa za ta yi aiki. To amma inda gizon yake saƙa shi ne Caraba Ururu bai san iyakacin adadin daƙiƙun ba. Bai sani ba rabin daƙiƙa ɗaya ne, daƙiƙa ɗaya ne, daƙiƙa biyu ce. Abokin faɗansa ya yi iyakacin ƙoƙarinsa wajen yaudarar idanuwansa, ya kuma hana shi gano ainihin daƙiƙun da fasaharsa take aiki. A halin yanzu sai dai ya amfani da hasashe, wanda kuma zai iya ƙara jefa shi a wannan hali da ya tsinci kansa. Wataƙila a yanzu ya yi amfani da bazata ya ƙara tsayinsa, to amma kuma a nan gaba abokin faɗansa ya riga ya ga wannan fasaha tasa, saboda haka ba za ta ƙara yaudarar idanuwansa ba. A lokacin da zai yi ƙoƙarin ƙara tsayi, abokin faɗansa kawai zai juya akalar takobinsa ne ta sama, ta yadda ko da ya ƙara tsayin ba zai iya tserewa takobin ba. Ya miƙa hannu, tafin hannunsa na dama ya daki daidai gundulmin da yake kafaɗarsa ta hagu. A take wajen ya ƙara yin haske, wata sabuwar kafaɗar ta bayyana, daɗin daɗawa hannu ya fita a wajen. Kafin ka ce meye wannan sabon hannu ya fito, Caraba Ururu ya dawo sabo. Ko kaɗan babu alamun shi ne aka sare wancan hannun. Abin da kaɗai zai nuna ma hakan ta faru shi ne idan ka kalli ƙasa ka ga cewa har yanzu akwai hannu a wajen. Caraba ya ɗaga hannayensa guda biyu sama. A daidai lokacin da ya ɗaga hannayen guda biyu, a lokacin gabaki ɗaya sararin saman wajen ta yi duhu. Abin mamaki wani hadari ne ya bayyana a wajen. Daga cikin hadarin fatalwi ne suke leƙowa. Da dama daga cikinsu za ka ga bakinsu a buɗe suna magana, wasu suna ihu, to amma kuma ko kaɗan ba a jin sauti. Ya dunƙule hannunsa, daga cikin hadarin fatalwun suka fara fitowa. Ya yi amfani da fatalwa ɗaya bai samu nasara ba, ya yi amfani da uku bai samu ba. A halin yanzu yana ƙoƙarin ya yi amfani da dukkanin fatalwun da yake da su. Lokaci na farko ma fatalwi 20 ne suka fito, kuma kowacce kai tsaye ta tunkari Auwalun Laisi, ta baya ta gaba Ta gefensa, wasu ma har ta ƙasa, domin kuwa nutsewa suke a cikin ƙarƙashin ƙasa suka fara fitowa. Ta kowane ɓangare fatalwi ne suka kewaye shi. Auwalin Laisi ya damƙi takobinsa da hannu biyu tukun, sannan idanuwansa suka fara haske. Ya kai sara kan iska. Iska mai ƙarfi ta tashi daga cikin iskar, tsananin haske ya fito daga ciki ya yi kan fatalwi kusan biyar da suka tunkaro shi ta gaba. Abin mamaki, hasken danna fatalwin ya yi. Su ma fatalwin ba su da jiki wanda za ka iya taɓa irin na mutane, kamar yadda shi ma hasken ba shi da shi. Abin mamaki, hasken ba wai iyakacin ta gaban Auwalin Laisi ya fita ba, ta bayansa ma fara fita ya yi, kai ka ce wata takobin ce. Haka ta dukkanin gefensa. Daga bayan Auwalin Laisi sifa ce ta bayyana. A kallo na farko idan ka kalli sifar za ka ce ƙaramin yaro ne, to amma idan da za ka matsa kusa za ka ga tabbas wannan sifa ba wani abu ba ne ba illa aljani. Auwalin Laisi ya bayyana aljaninsa. Ga dukkan alamu wannan faɗan nasara ba za ta samu ba sai ya yi amfani da dukkanin ƙarfinsa. Fasaharsa ta gaskiya ba ta cimma nasara ba. Saboda haka aljaninsa na haske ya bayyana. Dukkan inda wannan haske ya yi sai dai ka ga fatalwin suna ja da baya, wasu kuma suna ƙara buɗe baki suna ƙara, kai ka ce hasken ƙona su yake yi. Sannan a hankali duhun da wajen ya yi ya fara juyewa yana dawowa haske. Hadarin da yake sararin sama ya fara matsawa daga saman Auwalin Laisi yana yin nesa. Ba jimawa sararin saman wajen ya rabu ya koma gida biyu, ɓari ɗaya haske ne, ɓari ɗaya kuma duhu ne. Har yanzu daga cikin duhun fatalwin ba su daina fitowa ba. Tsawon lokaci ana kai komo a haka, haske yana yaƙar fatalwi. Duk bayan kimanin minti guda sai ka ga siffar wannan aljani da take bayan Auwalin Laisi ta ƙara fitowa. A halin yanzu za ka iya kula cewa wannan aljani yana da idanuwa aƙalla guda biyar, to amma kuma ragowar fuskarsa siffarta ba ta fito fili ba. Fafatawa ta ci gaba da faruwa a haka kafin dai Caraba Urudu ya fuskanci cewa ko kaɗan babu alamun nasara ko da kuwa zai yi amfani da fatalwa sama da 1000. Saboda haka ya sauke hannunsa ƙasa. Daidai sanda ya sauke hannun, daidai lokacin hadarin da ya bayyana ya ɓace, fatalwun kuma suka daina fitowa. Taskar ruhin da take samansa ta ƙara bayyana, to amma kuma a kallo na farko Auwalin Laisi ya gane cewa duhun da taskar ruhin take da shi ya ragu. Ga dukkan alamu abokin faɗansa ya yi amfani da ruhi da dama wanda ya daɗe yana tarawa a cikin wannan taskar ruhi. Gefen bakin Auwalin Laisi ya ɗan yi sama a wani salo mai kama da na dariya. Wataƙila abin da kawai yake buƙata ya yi shi ne ya ci gaba da jan faɗan zuwa wani lokaci. Sannan a hankali ƙarfin abokin faɗansa zai ƙare ya kuma samu dama ya halaka shi. Bayan ɗan lokaci ya gyaɗa kai a zuci. Za ka iya cewa kusan wannan ne ƙiyasin da suka yi a wani lokaci na baya da suka zauna da Ahmad. Yanayin ƙarfin tawagar magada Wilberforce kusan za ka iya cewa tana mataki ne na Tasu'a, Tasu'an Kuyurin Sa'ayi kafin Ahmad ya halaka su. Shi kuma Auwalin Laisi a matsayinsa na shugabansu, ƙarfinsa ya ɗara na shugaban Tasu'a. Amma kuma yanayin lissafin zai iya canjawa, ya danganta da irin fasahar gaskiya da abokan faɗan nasa suka zo da su. To amma kuma har yanzu Auwalin Laisi ya riga ya san cewa akwai fasahar da Caraba bai yi amfani da ita ba. A matsayinsa na jagaba a dukkanin Tasu'a da suke ƙarƙashin Vegetabi Ururu, yana da tasa fasahar gaskiya. Sannan kuma zai zamanto cewa idan dai har lissafin da ya faru a lokacin Kuyurin Sa'ai shi ne zai ƙara faruwa, to tabbas Caraba yana da wata fasahar gaskiya, sai dai kuma ba tasa ba ce, ta shugabansa ce Vegetabi. Wataƙila wannan fasahar ta fatalwa da ya yi amfani da ita fasahar Vegetabi ce.
Wataƙila tasa fasahar gaskiyar tana nan yana ɓoye ta saboda wani dalili bai yi amfani da ita ba. Wataƙila kuma wannan ce fasahar tasa ta gaskiya, fasahar vegetable tana nan a ɓoye, baya so ya bayyana ta saboda dai kada ya bayyana ƙarfin shugaban nasa kafin lokacin da ya kamata. Auwalin Laisi ya fi yarda da wannan hasashe na biyu, tunda yake dai Vegetabi bai bayyana ba, kuma akwai matuƙar yiwuwar lokacin da zai bayyana zai so ya adana fasaharsa ya zamanto cewa abokin faɗansa bai san ta ba. Ba abin mamaki ba ne don Caraba Ururu ya ƙi amfani da fasahar. A take sai jikin Auwalin Laisi ya haske ya ɓace daga inda yake ya bayyana a gaban Caraba Ururu. Daidai lokacin da ya bayyana, takobinsa tuni ta fara sauka a kan abokin faɗansa. Caraba ya rabe zuwa mutum guda biyu, dukkanin mutanen guda biyu suka kawo sara a lokaci guda. Ɗaya daga cikin takubban ƙoƙari take yi ta tare harin, ɗaya kuma ƙoƙari take yi ta kai masa sara. Tunda yake cewa Caraba ya san cewa abokin faɗansa yana karanta naƙasun kowane hari da fasaha, ko kaɗan baya niyyar ya kai hari da takobi guda ɗaya, domin kuwa hakan zai zama kamar yana miƙa kansa ne a kashe shi. Shi ya sa ya rabe gida biyu. Amma kuma abin da bai sani ba shi ne, duk da ya rabe gida biyu, Auwalin Laisi yana iya gane wanne ne hari, wanne ne kuma tarewa, sannan kuma shi kansa a cikin mutanen guda biyu wanne ne na gaske, wanne ne kuma ya fi wani ƙarfi a cikinsu. Za ka iya cewa a gaban Auwalin Laisi dukkanin wata fasaha lami ce, a gabansa dukkanin wani iko al'amari ne wanda yake na banza. Tabbas in dai zai haɗu da abokin faɗa za kuma su fafata ɗaya da ɗaya, ba a taɓa cin nasara a kan Auwalin Laisi ba. A wannan lokaci abin da Auwalin Laisi yake so ya yi shi ne ya takura abokin faɗansa har zuwa lokacin da zai ƙara bayyana ɗaya fasahar gaskiya. Ta haka ne kaɗai za su samu bayani a kan ɗaya daga cikin jagororin Ururu, bayani wanda zai yi musu matuƙar amfani a yaƙin da zai zo. Sanin fasahar abokin faɗanka abu ne wanda babu wani ma'aboci izza da zai guda. Taɓa gefen takobin kawai Auwalin Laisi ya yi, yayin da gabaki ɗaya hanyar da takobin take yi ya canza, ya kuma ƙarasa ya haɗu da ɗaya takobin. Takubban guda biyu suka haɗu da juna suka rage wa kansu ƙarfi, amma kuma duk da haka ba su daina tahowa kan Auwalin Laisi ba. Sai dai kuma saboda rage wa juna ƙarfi da suka yi, ya sa cikin kwanciyar hankali Auwalin Laisi ya matsa gefe, a yayin da kuma takobinsa ta ci gaba da sauka a kan Caraba Ururu. Ya rabu da Caraba na ɓangaren hagu, takobinsa kan Caraba na ɓangaren dama take yi. Bisa ƙiyasin da ya yi, wannan Caraban da yake hara shi ne na gaskiyar, domin kuwa shi ne yake ɗauke da ƙarfi sama da kaso 70 a tsakanin Caraban guda biyu. Takobinsa ta sauka a daidai kan kafaɗar Caraba ta kuma tsarge shi gida biyu. Amma kuma duk da haka alamun murmushi bai bayyana ba a kan fuskar Auwalin Laisi. Abin mamaki ma haɗe gira ya ƙara yi, domin kuwa a daidai lokacin da kafaɗarsa ta taɓa, daidai lokacin da takobinsa ta taɓa kafaɗar Caraba, a lokacin ya ji gabaki ɗaya ƙarfin nan da yake gani na kaso 70 a cikin 100 na abokin faɗansa ya ɓace daga jikin mutum-mutumin ya koma jikin ɗayan, wanda a da yake ɗauke da ƙasa da kaso 30, a yanzu ya dawo yana ɗauke da kaso 100 na dukkanin ƙarfi da kuma idanuwan Caraba Ururu. Wato dai a taƙaice Caraba Ururu ya tashi daga jikin wannan wanda ya kai wa harin ya koma jikin ɗayan. Duk da takobinsa ta tsarge shi gida biyu, to amma kawai kwanso ta tsarge, ko kaɗan izzar abokin faɗan nasa ba ta samu naƙasu ba. Caraba Ururu ya yi tsalle baya, yana dira a ƙasa, Auwalin Laisi ya ƙara bayyana a gabansa ya ƙara kawo masa sara. A wannan karon Caraba gida uku ya rabe, kowannensu yana ɗauke da takobi, aka ƙara maimaita irin harin da ya faru. Amma ko kaɗan duk da takubba uku ne, takobi ɗaya Auwalin Laisi ya taɓa, takobin ta karkace a tsaye ta kuma tare ragowar takubban. Takubban suka datse takobin gida biyu suka kuma ci gaba da tafiya kan Auwalin Laisi. To amma kuma hakan ya rage musu sauri ya kuma ba wa Auwalin Laisi damar ya tsalle sama. Duk da haka kuma takobinsa ba ta daina tafiya kan Caraban da yake tsakiya ba. Ya ƙara tsarge shi gida biyu, to amma kamar ɗazu ƙarfin da yake jikinsa ficewa ya koma jikin ragowar caraban guda biyu. Auwalin Laisi ya cije haƙora, yana so ya ga har yaushe, har iyakacin wane lokaci abokin faɗansa zai iya ci gaba da samar da mutum-mutumi yana canza ƙarfinsa daga wannan jiki zuwa wannan. Tunda yake dai fasaha ce, dole tana da iyaka. Abu guda ɗaya da ya sani shi ne tabbas hasashen Ahmad gaskiya ne cewa ƙarfin Auwalin Laisi ya ɗara na shugaban Tasu'a. Kuma ga dukkan alamu wannan Tasu'an ma ƙarfinsa yana matakin ƙarfin marigayi Dumaƙisu, domin kuwa da ƙarfin marigayi Dumaƙisu suka yi amfani a lokacin. A bisa hasashen Ahmad, fasahar Laidan wadda Auwalin Laisi ya riga ya kai ƙololuwar ƙarfinta, abin da kawai ya rage masa ya samu gaskiya ya haɗa da fasahar. A bisa hasashen Ahmad, fasahar Laidan ɗin za ta taimaka wa Auwalin Laisi wajen kare fasahar gaskiya wadda Tasu'a suke ara daga wajen ubangidansu. Sun ari fasahar kuma suna yi wa mutane rufa-ido a zuwan cewa fasahar gaskiya ce. To amma Ahmad da Hidaya da dukkanin manya a gidan Wilberforce sun riga sun san cewa rufa-ido ne kawai. Ma'aboci fasahar gaskiya shi kaɗai yake iya amfani da ƙololuwar fasaha a matakin gaskiya. Ko da a ce Tasu'a za su iya amfani da fasahar, amma na ɗan lokaci ne kaɗai kuma ƙayyadajje. Saboda haka tabbas Ahmad yana ganin ta hanyar amfani da wannan fasahar Laidan ɗin da ta kai ƙololuwa, Auwalin Laisi zai iya tare waccan fasahar. Duk da yake cewa ya danganta da yanayin asalin fasahar gaskiyan da ake magana a kai. Saboda wani dalili har yanzu Caraba Ururu ya ƙi fito da waccan fasahar gaskiya. Lamarin da ya sa Auwalin Laisi yake ta danna shi baya. Kusan a halin yanzu sun yi nesa sosai daga inda aka fara fafatawa. Sun baro inda Airuma take. A cikin ransa yana jin ciwo domin kuwa ya san ya riga ya ba wa Airuma dama da za ta tsere. Zai yi wuya ya koma wajen ya tarar da ita. Amma kuma ganin fasahar Caraba ta gaskiya wadda ya ara daga hannun ubangidansa ya fi muhimmanci a wannan lokaci akan kashe Airuma. Ba tare da tsagaitawa ba ya ci gaba da fafatawa da shi. Yana kai masa hari yana ja da baya suna ƙara yin baya. A wannan lokaci sai wani tunani ya faɗo cikin zuciyar Auwalin Laisi. Wai shin har iyakacin wani irin fili ne a cikin wannan katanga ta Shadeniza? Yaya girman filin yake? Hankalinsa yana kan katangar tuntuni kuma ya san har yanzu a cikinta yake, domin kuwa da ya fita daga ciki da tuni ya shiga cikin garin Shadeniza. Idan kuwa da sun shiga garin da fafatawar da suke yi tuni ta ja hankalin mutane. To amma a yanzu wajen da yake babu komai sai wannan rairayi mai kama da taɓo, sai kuma kawai fili iyakacin ganinka. Ko kaɗan babu alamun bishiya, babu alamun wata katanga ko kuma wani gini, kai ko ciyawa ƙwaya ɗaya babu. Saboda haka yana da yaƙinin a cikin katangar suke. Ya ture tunanin daga ransa ya ci gaba da tara hankalinsa akan fasahar gaskiyarsa yana kai wa Caraba hari. A halin yanzu Caraban da yake gabansa ya haura mutum 50, domin kuwa duk lokacin da ya tarwatsa guda ɗaya wani caraban ne yake ƙara bayyana, sai ka ga uku ko huɗu sun bayyana lokaci ɗaya sun haɗu da na baya. Mutumin da yake gefe yana kallon wannan fafatawa zai cika da mamaki kuma tabbas zai jinjina wa wannan fasahar gaskiya ta Auwalin Laisi. Domin kuwa duk da yake cewa mutane 50 ne, kowanne yana ɗauke da takobi yana kuma kawo masa sara a lokaci ɗaya. Duk da haka ko da dai da ƙwarzane na rauni babu a jikin Auwalin Laisi. Ta hanyar amfani da fasahar gaskiyarsa da idanuwansa na gidan Wilberforce yana iya ganin haƙiƙanin wanne ne Caraba na gaskiya a cikin wannan mutum 50. Daɗin daɗawa, duk lokacin da ya tare takobi guda ɗaya sai ka ga wannan takobin ta karkace ta tare masa kusan takobi biyar. Saboda haka a cikin mutum 50 bai fiye tare takobin mutum 10 ba. Gabaki ɗaya ragowar za su kai wa juna sara su rage wa kansu ƙarfi a yayin da za su ba shi dama ya bayyana a gaban na gaskiya ya kuma tsarge shi gida biyu. Bayan sama da minti 10 ana yin abu ɗaya, sai fuskar Auwalin Laisi ta fara canzawa.
Ta hanyar amfani da ƙarfin fasaharsa ya kula cewa ko kaɗan ƙarfin Caraba baya raguwa, wanda kuma abu ne wanda ko kaɗan bai kamata a ce ya faru ba. Shi kansa da ƙarfin fasaharsa ta gaskiya ya fara yin ƙasa. Babu yadda za a ce abokin faɗansa wanda shi ne yake karɓar harin a ce ƙarfinsa baya raguwa. Dole akwai abin da yake faruwa. Banda haka, abokin faɗansa yana ƙara ƙona izzarsa, yana ƙara samar da mutum-mutumi. Idan dai har ba irin izza ce da shi irin ta tarifi ba, to tabbas ya kamata a ce izzarsa ta riga ta yi ƙasa. Ko da kuwa a ce izzarsa ta fi ta Dumaƙisu yawa, akwai iyaka wadda dukkanin ma'abota izza dole ne su tsaya idan suka je wannan iyakar. Don me ya sa har yanzu ko kaɗan babu alamun gajiyawa a tattare da abokin faɗansa? A daidai wannan lokacin kwatsam sai ya ga wani ɗan haske ya fita daga ƙarƙashin cikin taɓon da suke fafatawa, ya shiga ƙafar ɗaya daga cikin caraba sama da guda 50 da suke gabansa. Girarsa ta haɗe, wani duhu ya bayyana a kan fuskarsa. Shin dama abin da yake faruwa kenan tun ɗazu? Mu haɗu a karatu na gaba.